Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin karatuttukan da muke kawo muku. Wannan ɗaya daga cikin karatu ne daga Sayyidi Dr. Bashir Ibn Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Wato wannan karatu ya kasance tambayoyi ne da amsoshi wanda suka shafi ɗariƙar Tijjaniya da kuma ilimin fiqh da kuma sauran ilimoma. Wato wannan tambayoyi ne dai kai tsaye da yake amsa su na sauran ƴan uwa musulmai baki ɗaya. To fatan za mu yi sauraro lafiya domin tsintar abin da muke buƙatar sani a kai da kuma ƙara tunatar da mu akan abin da muka riga muka manta. To ai sauraro lafiya. Kar ku manta cewar wannan karatuka muku na daga zuwa da Halara Media TV. A ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing. Mun gode, Allah bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam da'ima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatunmu na tambayi da amsoshi kai tsaye kamar yadda muka yi alkawari insha Allah. Kamar yadda aka sani, wancan karan mun tsaya a tambaya, wannan waye tambaya, ina tsammani ko mun amsa ta, yana tambaya kan azumi, cewa wai me hukuncin mutumin da yana jin liman ya kira sallah yana cin abinci har ya ji an kira sallah asuba har ya ci gaba da cin abinci har aka tashi sallah. Wannan bai da azumi, ya ci kafara, dole ya biya, bai da uzuri. Kiran sallan ma malamai sun yi saɓani, idan ya ji lokacin da liman ya kira sallah tofar da na bakinsa zai yi ko kuma na maƙogwaronsa, to barantana kuma a ce an tashi sallah, in ya ji kiran sallah ma kenan. Na'am. Sai mai tambaya kan maganar ramakon Ramadana, cewa mutum ne ya ɗauko ramuwar Ramadana da rana, sai wani uzuri sai abin da shafi sha'awa ya kama shi ya karya azumin, a'udhu billahi. To farko abin da za mu sani, azumi na ramako ko ta ibada na ramako, ko kaffaratul yamini ne, ko qada'u sawmi ramadana ne, ko wani irin ramakon azumi ne, haramun ne karya shi da gangan. Mutum bai da yanci, ba kamar azumin nafila ba. Mun san azumin nafila an rawaito tun daga kan wurin su sahabbai irin su Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, cewa mutum yana iya karya azumin sa na nafila bai da laifi, in ya sake samu sai ya biya. Akwai riwayar da aka rawaito cewa al-insanu amirun ala sawmihi in sha'a qatala in sha'a ahya wa kama qala. Mutum an ɗauke shi kamar basarake ne kan azumi, sai yana iya kashe azumin, yana iya raya shi. Amma in na ramako ne haramun ne ijma'an, bai isa ya karya azumin ramakon Ramadana ba, walau da cin abinci ko da abun nan. To inda aka yi saɓani shine sun ce in ya ci abinci zai biya sau ɗaya. Idan jima'i ne fa, waɗansu suka ce kafara zai biya, waɗansu suka ce a ɗaya zai biya. To ala ayyi halin, irin su Qatada suna da ra'ayin cewa zai kafara. Sauran malamai irin su Imamun Nawawi kamar yadda suna da ra'ayin cewa kawai zai biya ɗaya ne, Allahu a'lam. To wannan kenan.
Wani yake tambaya.
Na'am.
Yake cewa ana rabon gado ne. Sai an idar da rabon gado, bayan rabon gado to sai aka ga wasu kuɗi a ajiye. To ya gani sai ya ɗauka sai ya amfani. Ya musulunta. Sai iyayen shi Ba musulmai ba ne. To da ya musulunta kuma sai kawai suka ce to su dai sai dai kawai ya bar musu gida. Da ya musulunta.
A to wannan ka ai ba wani abu ba ne ba, tambaya ne na ilimi ba dama. Idan mutum ya musulunta iya suka ce bar musu gida, to dama me zai ya bar musu mana. Su ma ba su zo suka samu gidan ba, da gidan suka zo duniya ba, gidan a duniya suka samu, Allah zai ba shi fiye da abin da ya rasa. So kar ya damu, ya bar musu gidan ya je ya musuluncin sa ya fi masa. Saboda ko gidan suka bashi zai zama yana ɗan lokaci kafin kuma daga baya ya zo ya mutu ya je sa'ad da Allah rayuwa ta dindindin. So kar ya amfani da wannan ya ce wai wannan. Ga wannan tambaya wani Usama Awwal Adam Gaya, idan mutum ya rasu ya bar mata ɗaya da ɗa ɗaya, ba uwa ba uba sai ‘yan uwa, yaya gadon shi yake? Mutum ne ya rasu ya bar mata ɗaya da ɗa ɗaya, ba uwa ba uba sai ‘yan uwa, wannan gadon sa ai mai sauƙi ne. Ita mata dai tana da 1/8 na dukiyar in an kasa gida takwas. Ita matar da ya bari guda ɗaya, dama bai da uwa bai da uba, sai ‘yan uwa, sai ɗa ɗaya namiji ko? To ɗa ɗayan na ai shi kenan shine magajinsa. In an kasa dukiyan kashi takwas, matarsa ta ɗau kashi ɗaya, ragowar dukiya duka ɗan ne zai kwashe. Saboda shi ɗan nan ya yi hijabi ma dukkan ‘yan uwan nan nasa, komin yawansu ba su da gado tun da yana da ɗa. Kuma ɗan namiji, da ce ma mace ne to namiji ne. To wannan shi ne. Sai kuma still dai Usama Awwal Adam ga yake cewa mutum zai iya aurar matar ƙanin shi bayan rasuwarsa. Malam Usama, cewa mutum zai aurar matan ƙanin shi bayan rasuwarsa, ai ko bai rasu ba ma in ya sake ta zai iya aure a shari'a. Wataƙila al'ada za a ga abun yayi wani iri ko ba a saba ba, amma ita a shari'a ba laifi. Ba laifi a shari'a ƙaninka ya saki mata ta gama idda ka aura. Kai ba ƙaninka ba, ɗan ƙaninka ma in ya saki mata ta gama idda za ka aura. Kaga dai yana ce maka baba, babba, amma in ya saki mata ta idda a shari'a za ka aura. Ɗansa ma ba shi kanshi ba, ko bai mutu ba a shari'a. Wannan haka yake. To sai me kuma? Sai wa yake da tambaya? Kai kana da wani tambaya wurinka? Ga wani Usama da Awwal har yanzu yana kira ga musulmai, akwai waɗansu makabartu da a dube suke, to aka dabbobin unguwa su shiga. Suna najasa akan kaburbura, da Allah ya ja hankalin musulmai akan sakaci cikin haka. To Malam Usama, shi maganar kaburbura kan ai kamata yayi kowa ma ya tuna gidan shi ake najasawa. In dai kaga ana dabbobi na shiga makabarta suna yin barna ko suna yin najasa aka bari, to tabbas kamar an fi sai ka za zuwa yi najasa a kanka kuma jama'a na gani. Makabarta wuri ne mai daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan tashi ya je ya ziyarci wurin, ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiquna. Yana musallama ya ce gidan mutane wanda suke muminai. A nan ne ma aka gano makabartar musulmi dole ta zama daban, tunda dara qaumin mu'minin ne, ce da akwai kafiri a cikin makabartar ba zai faɗi haka ba. Wa inna insha Allah bikum lahiquna, cewa in Allah so ma muna nan tafe, lokaci ne kawai ake jira za mu zo mu same ku a inda kuke. To har yana ci a wurin cewa laitani ara ikhwati, ina ma zan ga yan uwana. Suka ce ikhwani, suka ce alasna ikhwanaka ya rasulullah, ba mu ne wanka? Ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, yan uwana su ne wanda zo kowanne su zai buƙaci da zai ganni ya rasa duk abin da ya mallaka.
To wannan shine. Sai wani yake tambaya, wani Abdulhamid ibn Mu'az, cewa da Allah menene ainihin ma'anar minka ilaika? To ban san wani minka ilaika kake nufi ba. Minka in larabci ne daga gare ka, ilaika zuwa gare ka. Idan kuma ibadar da ta zo cikin Jawharatul Kamali ne, Allahumma salli wa sallim ala aini laqi lati tajalla minna uju aqaqi ain ma aqwa misra dikat tamil askam Allahumma salli wa sallim ala talati laqi bil laqi kanzil azami azami minka ilaika ifadatuka minka ilaika, cewa annabi ne ake wa kirari, ake wa salati, ake girmamawa, cewa wannan alheri, wannan ni'ima, wannan albarka, wannan kogi mai tumbatsowa na rahama, na alkhairi, na albarka, wanda ya tumbatso daga gare ka ya Allah, kuma izuwa gare ka zai koma, minka ilaika ya haɗa. To wannan shi annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Kuma dukkan kaunu ma min Allah ne kuma ila Allah, dukkan kaunu gaba ɗaya ba istisna'i, gaba ɗaya wa anna ila rabbikal muntaha, komi zai kare kuma wurin Allah ne, kuma komi daga Allah yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da wanda daga Allah muke kuma wurin su zamu koma, mu na Allah ne kuma mun gama wurin su zamu koma. To wannan shine a takaici. Sai mai tambaya, mutum ya halatta ya ba wa iyayensa zakka waɗanda suka haife shi? In ji Lawan Ibrahim. To, iyaye da suka haife ka ka ba su zakka, a gaskiya iyayenka ba su ci zakkanka ba, domin dukiyanka nasu ne. Dukiyanka na babanka ne, kai da dukiyanka duka na babanka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne na zina fadansa, sai wani sahabi ya kawo ƙaran mahaifinsa. Ya Rasulullahi, na kawo ƙaran babana. Ya ce me ya maka? Ya ce yana cinye mun kuɗi na ba da yadda na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kira shi. Ka san kotu in ka kawo ƙara ko baka da gaskiya, abinda alƙali zai fara zai ce kai dakata, baka da gaskiya ba. Ba shari'a tsakaninka da babanka ba, zai ce haka ba. Sai ya ce a je a kira shi, saboda wannan shine adalci. Aka kira dattijon nan ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ɗanka ya kawo ƙaranka, ya ce kana cinye mar kuɗi. Sai ya ce haka ne ya Rasulullahi, wannan yaron da ka gani da shine matsayaci bai da komai, ni nake da arziki. A lokacin da nake da arzikin nan bai taɓa kawo maka ƙara na, ban taɓa kawo maka ƙaran shi yana cin mun arziki ba. Tun yana ƙarami an haife shi matsayaci bai da komai, yana ɗauke da nauyinsa. A lokacin ban taɓa kawo maka ƙaran sa yana cinye mun dukiya ba. Da ni ke da ƙarfi, shi kuma yana rauni, yana tsumma, sai an goye shi ma an ɗaga an ajiye. Lokacin ban taɓa kama ƙaransa ga wani mai rauni can na cinye mun dukiya ba. A da shi ne bai iya wa kansa komai, ni nake iya wa kaina komai na yi masa. Ban taɓa koka shi ba, amma yau sai aka canja. Ya zama ni ɗin ne nake da rauni, shi ba shi kuma yake da ƙarfi. Ni ne na talauce ban da kuɗi, shi yake da kuɗi. Ni ne ban san yadda zan yi nemo kana, shi ya san yadda yake nemo ka ya nemo ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi amsa ba, an ce sai da ya zubar da kwalla. Sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika. Da kai da dukiyanka duka na babanka ne. To wannan yasa malamai suka ce to kaga ba za ka ɗauki dukiyar mutum ka bashi zakka a ciki ba. Tunda baban nan shari'a ta ce dukiyarsa ce, ai yafi ƙarfin a bashi zakka cikin dukiyarsa. Da dai ka bawa waɗansu malaman na ganin cewa idan ɗanka ne wanda ba zai karɓi zakka wurinka ba kuma yana fama da kansa, bai da abin da ya fi kawai a ga shi ɗin wata da ɗaya yana da haƙƙi ba za a bashi ba. To wannan shi ne, duk da dai dukiyanka ba na ɗanka ba ne. Sai Muhammad Nura ya ce assalamu alaikum, shin a babin addu'a da mutum ya yi addu'a ya shafa fiska da mutum ya shafa a ƙirji, wanne ya fi inganci? To addu'a in an yi a shafa, irin wannan su ne malaman suke kiransa al'ugulutat. Annabi na hana mu irin waɗannan, iyyakum wal ugulutat, irin Tsaye shi gajeru, ƙananan guntu-guntun sala-salan tambayoyi, shafa fuska ko shafa ƙirji, tunda ya zo dai duk an shafa, to a shafa mana kai a wuce wurin. Amma Annabi ya hana irin wayannan masail ɗin 'yan ƙanana ƙanana da ba su da tasiri, ba su da ma'ana. Tunda ya zo dai an yi addu'a an shafa, a shafa mana, kuma duk Allah aka yi wa, saboda Allah aka shafa. To kaga wannan ba abu ne wanda ya kamata ya dami mutum ba. Sannan sai wane ne? Akwai wani tambaya na wurinka kafin mu dubo wani?
Na'am, wani bawan Allah ne ke tambaya.
Na'am.
Ya ce akan Allah mai ƙara. Eh, matana ne ta fita ba da izini na ba. Da ta fita kuma a hanyar dawowar sai ta yi hatsari.
Shikenan?
Da ta yi hatsari sai, na'am, sai aka kira shi a asibiti. Ta yi hatsari kuma sai Allah ya ɗauki ranta. Me hukunci?
Allah ya ji kanta, sai ne ya yafe mata shi. Ta aikata laifi, ya yafe mata. Ya kuma addu'a Allah ya ji kanta. Kuma matarsa ce ai, bai ce in kin fita na sake ki ba. Matarsa ce, har yanzu tana da akwai igiyan aurensa a kanta. Sha ya kawai kar ta fita, ta kuma fita. Bai kuma rataye fitan nata da shika ba. Babu wani at-talaqul mu'allaq, ba ratayayyen shika da aka rataye da fitanta. So ya yafe mata, ya mata addu'a, shi ma yana so Allah ya yafe masa, wal yafu wal yasu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ya yafe mata, in yafe mata ya roƙa mata gafara, kuma yana da gadon ta tunda matarsa ce. Cewa
Sai wani yake tambaya na gafarta malam. Ya rayuwa na ba da burin da ya wuce na ga na haddace Alkur'ani kuma ina da tilawan shi. Ko kuma na yi yadda zan kan kalla tilawa ya gagara zama.
To ai tilawa baya zama sai an je inda ake neman ta. Duk yadda ka ne ka samu digiri a ɗakin ku, a gidan ku, ba ka samu ba sai ka je makarantar da ake je kai karatu ka nema ka samu. Ta yi a gida ne kake ɗaukan Ƙur'ani a ɗaki, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, gobe ka dawo ka juya takarda ko za ka gane ko ya zauna ko bai zauna, tunda ka iya tada baki, ka iya karantawa da wasali, kana ganin ba matsala. Ƙur'ani haddansa yana buƙatar supervision dole. Dole ne supervising haddanka a matsayinsa na aramma ko gwani ko masanin Ƙur'ani. Duk yadda ka iya Larabci, duk yadda ka iya, ba za ka haddace Ƙur'ani on your own ba. Ba a taɓa yi ba ko ba za a taɓa ba. Allahumma illa istisna'at qala'il. Akwai wasu few exceptions wanda kaɗan ne, ba su da yawa, irin su Imamu Zuhri, babban malamin nan na tabi'ai. Malamai suna cewa wata an taɓa matsa masa, aka ce da yake shi mutum ne yana rowar recommendation sosai. Kowa zai iya recommend ɗinka kai malami ne, Zuhuri kuma tukunna ya ce tukunna a wurinsa baka cika ba. To su ma malaman sai suka gano shi. A ai bai haddace Qur'ani ba. Yo mutum da ya haddace Qur'ani ba, shi ilimin sa ma ya cika. Har da za ce wai yana rowan mutane recommendation, shi ba ya recommendation ba aran ma ba ne. Kenan sai ce to ina ce Qur'anin da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi shi kuke nufi?
Sallallahu alaihi
Eh, sai ya shiga halwa. A kwana 80 ya fito. Ya ce to su ku zo in biya muku Qur'anin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan karama ce Allah ya masa. To amma mutum on his own, duk yawan karatun sai ce ya haddace Qur'ani a ƙarshen kansa yana da wahala, ba zai yi ba. Sai an samu wani aran ma da zai bashi inda zai karanta, ya je ya kwama, zai ba da hadda. In ya iya, gobe aran mai dora mara. Sirrin Qur'ani ne haka. Saboda shugaban halitta ma sallallahu alaihi wasallam, a ce sai an turo Jibril, yau ya kawo masa aya 5, gobe aya 10, jibi aya 2, gata sura 1, citta wata gara sura, wata ran ma sura mai aya 167 a lokaci guda, Suratul An'ami ta samu rakiyar mala'iku 70,000 suka rako ta a dare guda ta sauka. Ire-iren wannan da haka fa Qur'ani ya sa kuma shugaban halitta, kuma Jibrilu ke kawo ya biya. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana.
Wannan ayoyi Ibn Abbas na fassara mana su cikin hadisin Bukhari, Kitabu Badil Wahyi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'alij min at-tanzil shiddatan wa kana yuharriku shafatayhi kullama nazala alaihi al-Qur'an wa ana uharrikuhuma kama ra'aytu Ibn Abbas yuharrikuhuma wa ana wa ana wa ana wa ana har ƙarshe. Ana ce masa al-hadith al-musalsal bi tariki shifa ko bi tariki, ana gane shafataini. Hadisin da aka karɓo shi da motsa baki. Ibn Abbas lokacin da ke koya ɗalibansa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da in wahayi na sauka masa farkon zuwa yakan sha wahala saboda yana ƙoƙarin ya haddace abin da ya karɓa, ya ta motsa bakinsa kafin Jibrilu ya isar da wani.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Abbas ya ce yadda ko ga ina motsa bakin nan na haka Annabi ke motsa nasa. Shi ma rawin ya ce wa ɗalibinsa, ni ma yadda kaga ina motsa wannan haka na ga ɗan Abbas na motsa, ni ma ni ma ni ma. To a nan shine aya ta sauka ta ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Ya sallahi ka daina wahal da kanka, kar ka ta ƙoƙarin motsa bakinka, motsa wato bakinka saboda ƙoƙarin kana saurin ka haddace wai abin da ya sauka maka. Kar ka damu, inna alaina jam'ahu. Allah ce mu za mu tara alqur'ani a kirjinka, wa qur'ana kuma mu za mu biya shi ma, bi ma'ana wa qira'atahu kenan.
Na'am.
Kai dai fa iza qara'nahu fattabi qur'ana, in dai muka biya maka ka bi yadda muka biya kawai. Thumma inna alaina bayanaka, hatta tafsirin sa mana kan mu za mu fasara inji Allah. To kaga kana buƙatan ka je a tsangaya ko a ramma ko wani mahaddaci ka je ka same shi, kuna yi kuna yi kuna yi har Allah ya ba da sa'a samu haddaci. Allah ya taimake mu. Tabbas akwai addu'a, akwai rubutu, akwai abubuwa duk da yawa da ake na mutum ya taimaki kansa, Allah ya taimake shi da su ya samu ya hadda. To ba abu ne kuma wanda yake irin na abun nan ba. To shine muna maka fata Allah ya baka haddan Qur'ani yadda ya ba mu, alhamdulillah. Sai wa ke tambaya kuma? To sai wa kuma ke tambaya?
Wani yake tambaya wani ɗan kalla ina tare da wani ne muna kasuwa tare.
Na.
Nakan ajiye abuna ya ɗauke. Ya ɗauke min kaman wajen ajiyan kuɗina. Ina ajiyewa to kuma yana riƙe abun sai ya ɗauka sai ya tafi da shi. Kuma da ya tafi da shi sai ya je yana abun kaman abun banza da kuɗi. Wajen aikata hakan kuma sai Allah ya ɗauki ransa.
To yanzu kam sai dai mu ce ka yafe masa tun da ya mutu, amma shi ɗauka abin mutum ko ba aikin banza ba, ɗauka abin da ba naka ba haramun ne a musulunci, ba ka ba da izini ya ɗauka ba. Abin da sa ba za a kira shi ɓarawo ba, saboda ka amince masa, ya san inda ka ajiye kayan, yana da damar ya shiga wuri, sai a kira shi cin amana. Khiyana kenan. Cin amana ne wannan ko ikhtilas. Ana ganewa? Yawa, zamba cikin aminci ne wannan, ko ba za a ci zamba cikin aminci ba amana ka bayar ba. Amma ya shiga ya ɗauka a inda an yi san yana shiga, to ba za a ce masa ɓarawon da za a yanke wa hannu ba. Sai da a ce masa mutumin da ya aikata laifin kama an yarda da shi a wuri kuma sai ya ci amana. To shi ne, sai dai ya rasu kan sai dai mu roƙa masa mu ce ka yafe masa tunda abin duniya ne. Kuma ka roƙa masa Allah ma ya yafe mishi, in ba ka yafe masa zai sha azaba a kabari. Ko bashi ya mutu da shi sai an nana masa wuta a kabari. Bashi kaga bashi ba sata ba ne, ba cewa cewa ba ne, da niyan biya ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shahidi ya je lahira ba zai shiga aljanna ba inda bashi a kansa. Sai an biya. Shahidi fa da aka ce bai ma mutu ba saboda daraja, to ko shi ya mutu inda bashi ba biya ba akwai matsala. Sai wa? Ba wani?
Ga wani ya tambayoyi, waɗansu su suna da ma'ana, waɗansu kuma saɓanin haka. Menene majazi yake so ya ce? Menene majazi? Wannan yes yana da ma'ana. Ma'anan majazi da haƙiƙi ake haɗa su biyu. Alhaƙiƙatu wal majaz. Haƙiƙa shine abin da yake tabbas in an faɗi sunansa hankalin mutane zai zo kansa da farko, kuma shi ke faruwa. Kaman ka ce wanka, da ka ce wanka abin da zai fara zuwa mutane ruwa mai ɗumi da sabulun wanka, a shiga ɗakin wanka, a yi wanka sai a fito, shine wanka. Amma in aka ce an masa wankan shiga jam'iyya, to ba wankan sabulu ba ne, ba wankan soso ba ne, ba wankan ruwan bokiti ba ne, wannan kan kullum sai ya yi ko? To wanka na soso da sabulu shine haƙiƙa, wankan shiga jam'iyya shine majazi. Amma shi ma wanka ake kiransa ko? Amma ana kiransa ne majazan ba haƙiƙatan ba. To shi ake kira majazi da Larabci. Kama a ce hannunsa a danƙe yake. Kaga haƙiƙanin lamari ka gano a dunƙule haka, a dunƙule hannunsa a danƙe yake shine haka. Mutum ne mai danƙaƙƙen hannu sai kaga hannun haka a danƙe. Haƙiƙa kenan. Majazi kuma mutum ne mai danƙaƙƙen hannu ana nufin marowaci wanda baya kyauta. Shine majazi. Ana ganewa? Wani akwai zuba. To ruwa yake zubarwa a bokiti ko yawu a baka yake zubarwa? Wannan haƙiƙa kenan. Majazi ko wani akwai zuba, to akwai zance kenan. Akwai surutu. Kuma ka zo ka ga bai zubar da komai ba, magana kawai ke ce akwai zuba. Ana gane wannan? Wani akwai shimfiɗan tabarma, akwai shimfiɗan fiska. Shin zai shimfiɗa fiska a ƙasa kowa ya taka ne yadda ake shimfiɗa tabarma? Haƙiƙa kenan. Majazi ko kaga fiskan tana murmushi shine ya shimfiɗan fiska. To wannan shine bambancin haƙiƙa da majazi. Ina fata shi ɗan uwa mai tambaya Jabir Abubakar ya gane. Yana tambaya waye Majnun Laila. To Majnun Laila to wani mutum ne wanda ya kafa suna a tarihi Larabawa wajen soyayya wata wacce ake kiranta Laila. Sunansa na gaske ma yana da shi amma ya ɓata, sai ake kiransa Majnun Laila, mahaukacin Laila saboda son Laila. Ya so ta, yayi waƙoƙi da yawa a kanta, yayi mata soyayya irin na hauka na fitan hankali. Yana ciki ana faɗin cewa wata ran ya ga wani kare. Kawai karen ya masa kama da karen gidan su Laila ne. Raƙuminsa ƙwaya ɗaya da ya mallaka yana yawo da shi fa. Ka san raƙumi a Sahara kuwa? Sai dai bai mutu ba da yunwa, inda a daji ne da sai dai ya mutu da yunwa. Raƙuminsa guda ɗaya rak haka ya soke raƙumin ne wai karen gidan su Laila ba Laila ba. Kuma karen ma ya yi kama da na gidan su Laila ne ba na gidan su Laila ba ne, ba kuma ita Lailar ba ne. To aka people were wondering in Laila ce me zai ba ta kenan ko me zai kashe mata. Abin da mutane ke mamaki kenan. Sannan a wannan kenan suna cewa an taɓa kashi ma hajji, an taɓa kashi Arafa, wai za a masa addu'a Allah ya yi masa ciwon son Laila. To da aka gama ana ganin kamar yanzu ya samu lafiya, Allah ya karɓi addu'a. Wani cikin alhazai da ya tashi yana kira wata yarwarsa ya ce Laila, daga jin sunan sai faɗi su ba, sai aka ce au ashe aiki bai yi ba. To yana da labarai na ban mamaki waɗansu kamar asatir ne, kamar za ka ji su kamar legendary, amma kuma waɗansu su kuma ga sunan dai Allah masani. To me bambancin tsakanin zakka da sadaka? Bambancin tsakanin zakka da sadaka shine shi sadaka shine wanda ake badawa ba na farilla ba. Ita kanta zakkar ana kiranta sadaka. Inna masadaqatu, don haka Qur'ani ya kira ta. Zakka ce kuma. Inna masadaqatu yana nufin zakka ce ta wajibi, amma sai kira ta sadaka. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wal faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Kaga sai kira ta in sadaka bayan kuma zakka ce. Sannan sadaka kenan.
Zakkan kuma waƙi musalatu wato zakata da yake ta faɗi zakkan ne. Amma a istilahin aka ce sadaka ta taɗawwa'a, in tubdu sadaqati fa ni'ma wa in tukhfuha wa tutu al fuqara ya la la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wannan duk sadakan taɗawwa ne, kar ku ɓata sadakan ku da gori da kuma cutarwa. Ka zagi mutum ka ce talakawan banza matsiyata, kun ishi mutane da bara ka ba su, to ka rasa wancan lada, saboda akwai asa, akwai cutarwa. Bil manni kuma ga gori, kullun ku zo nan mu baku, kullun ku zo nan mu baku, to ka rasa lada. To wannan sadaka kenan. Zakka kuma ita ce ta wajibi wacce ake fitarwa ma dabbobi da kuɗi da hatsi, amfanin gona kenan. Shi kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci a ciki, duka biyu baya ci. Bai cin sadaka na taɗawwa, baya cin zakka ta wajibi, baya ci. Abin da yake ci shine hadiya. Hadiya ne Allah ya ci. Yana cewa as-sadaqatu la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Sadaka bata halatta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Fa innaha min awsakhi amwalin nas, ko innaha awsakhu amwalin nas, aw kama qala mimma zamana. Dauɗa ne na dukiyar jama'a aka wanki. To yaushe annabi da iyalansa za su ci wannan dauɗa? Da haka sai ya zama ya haramta musu saboda daraja da ɗaukaka da Allah ya musu, sai dai hadiya. To wannan kenan. Sai me ya tambayi, me hukuncin yi wa yaro tsaga a fuskarsa? To tsaga a fuska, musamman in dai an sa kala, to ya shiga cikin haramcin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci, la'anallahu alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima wal addu'a inda ke al-mughayyiratu li khalqillah kama qala ma zamana. Allah ya la'anci mata da suke ƙara gashi su ɗauko su kitsa, masu kitsa su ne wasilat, mustawsilat su ne wanda ke zuwa a musu kitsa. Allah ya la'ance su, masu haɗa gashi da gashi a ɗora a kitsa. Tare da malamai sun yi maganganu da dama, wani irin gashi ne, na doki ne, in na mutum, in na menene haramun. To amma mu, ni dai daga ɓangare na taɓa tambayan Maulana Sheikh Dasu Muhammad radiyallahu anhu, ya ce ya za annabi ya haramta ma ka zo kana tambayan wai wani iri ne a ciki ba daidai ba, ko duka haramun. Haka shi ya faɗa. Wasila wal mustawsila na ƙaran gashi kenan, na kitso. Amma na hula shi ba, dan na tambaye shi na hula, ce ai wannan ba kitsawa aka yi ba. In hula mace ta yi na gashi ta saka, to ai annabi ya ce wasila wacce ta sada gashi da gashi, mustausila wacce ta nemi a sada mata gashi da gashi. To da mai yin wushirya da mai yin tsaga a sa kala a ciki. To wannan wato abin da ke tattooing kenan. Tattoo shi ma haramun ne. To sai ina jin wannan ɗin, bari in duba in ga iya tambayansa a jere suke. Ina jin shi ne na ƙarshe a tambayansa. Na tambayi shi Jabir Abubakar.
Allah gafarta mana. Abokina ne kan ce na raka shi zance, ko in muka je kuma sai na ga yana riƙe hannun budurwar shi. Me hukuncin sa?
Haramun ne abin da yake. Haramun ne. Abokin ka ya ce ka raka shi zance, ka je kuma ka ga yana riƙe hannun budurwar, kai ma kana nan ake sabon Allah, ka yarda da abin kenan. Yadda da sabon Allah shi kansa sabon Allah ne. Haka bai kamata a same ka a wurin ba, in ba za a yi abin da shari'a ta yadda ba ka bari, ba sai ka bi shi ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba biyayya ma abun halitta wajen saba wa Ubangiji. Tunda ba muharramarsa ba ce, shi ma ce zance je, dan da muharramarsa ce da ba zai je zancen auren ta ba. Na kar ka yadda ka bi shi inda ake sabon Allah, kai ma ka yarda da sabon ko ba kai ba, kai ma kana da zunubi. Sai me? Kenan? Alhamdulillah. Ina ganin nan ma ga wani ya sake turo tambaya yanzu, sai yanzu na gani. Shi dai Usama Awal ga ya ce sai dai idan ana sallah a masallaci wani lokaci yakan cika, musamman da asubahi, wasu dole sai su yi a waje, to akan samu karnukan unguwa a lokacin suna wucewa ta gabansu.
Wani lokaci ta gefen su ma har su shafi jikin wasu, ya hukuncin sallar su? A sallah in masallaci ya cika don an yi a waje ba laifi, su kuma karnuka da sun zo wucewa, in dai kana sallan ne, abin da ake buƙata nutsuwa da damuwa cikin sallar, kai istigraki a cikin sallar gaba ɗaya, ka nutse a cikinta, baka damu ma da wanda yake gefen ka ba. Sannan kuma dan karnuka sun zo sun shafa sun wuce, masallacin Madina na manzon Allah a lokacin fa karnuka sukan zo su wuce ta cikin masallacin, ana ganewa, su zo su wuce ta cikin masallacin. Sannan kuma akwai wannan rijiyar nan mun karanta ta cikin Bulugul Maram ko? Wacce ake jefa mushen kare a ciki da waye da waye da ƙunzugu na mata, amma kuma tana ba da ruwa ana sha, ana tsarki da ruwan, ana amfani da ruwan wajen ibada. To wannan ba zai zama ya ɓata sallah ba insha Allah. To shikenan, in dai ba wani tambaya kam ina ganin wataƙila mun zo ƙarshen shirin yau kenan. Allah ya sa abin da muka yi daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ulik wal khatim lima sabaq nasir laki bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi dalladhi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.